Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci kuma da fatan alkhairi. Za mu yi tsokaci bisa abubuwa da suke faruwa a arewacin Najeriya, wanda wannan abubuwan ba kowasu irin mutane suke iya fahimtar shi ba, fahimtar yanda abin yake ba. Na farko, shi wannan kiran za mu yi shi ne zuwa ga dattawan arewacin Najeriya. Na farko zuwa ga wannan ɗan uwa namu mai kishi wanda ake ce mushi Dastura. Saboda Dastura yana daga cikin mutane masu kishin arewacin Najeriya a zahiri. Da Dastura da iri-irin shi, to wannan kira ne zuwa gare shi. Ya kamata dattawan arewa ku farka, ko ko in ce Dastura ya kamata ku falka bisa wasu abubuwa da suke faruwa a arewacin Najeriya, wanda wannan bayanin da zan yi zai sa ku fuskanci wannan abubuwan ku fahimce su. Na farko abin da zan gaya muku Dastura, akwai ƙasashe waɗanda suke so a raba Najeriya, suna yin amfani da Saudi Arabia. Ita ko Saudi Arabia tana amfani da karnukanta a cikin Najeriya. Su ko karnukan Najeriya suna amfani da jahilan gwamnoni ko kuma in ce jahilan shugabanni akan a farma wani malami. Farma wani malami zai ba da dama magoya bayan shi su ɗauki makamai. Yayin da magoya bayan malamin suka ɗauki makamai, to dama an tsara wa'inda idan magoya bayan suka ɗau makamai, to an tsara wasu daga ƙasa wanda za su zo su shiga cikin abu. Yanzu kamar idan ka lura abin da ya kasance a Maiduguri, abin da ya shahi Boko Haram, kowa ya gani ƙasashen waje ne suke bayan Boko Haram. Da farko suka sa 'yan izala, aka zo aka riƙa maganganu akan Muhammad Yusuf, a farmushi, a farmushi. Ƙarshe da aka farma Muhammad Yusuf, me ya kasance? Kowa ya tabbatar da cewa akwai ƙasashe waɗanda suke bayan Boko Haram, wanda dama sun yi montage ne da Muhammad Yusuf cewa ya huto, idan aka kashe shi, su aka yi makalkashiya aka kashe shi, kuma su sai su zo suna kashe-kashe da sunan ƙungiyar ta Muhammad Yusuf. Abinda yake faruwa kenan. Ya kamata mutane su san da wannan abun. Turawa suna amfani da Saudiya, Saudiya tana amfani da karnukanta. Su kwa karnukan Saudiya suna amfani da jahilan shugabanni da jahilan gwamnoni akan cimma gurrukansu. Haka aka zo aka yi wannan abu na El-Zakzaky. Aka zo mutane suka fara haushi, suna sawa ana cewa su El-Zakzaky kafirai ne, suna zagin sahabbai, aka far musu. A ƙarshe ta bayyana cewa aikin Saudiya ne. Kowa ya ji lokacin da Muhammad bin Salman ya zo Najeriya, abin da yake cewa sun yi maganin wani yanki na Iran a Najeriya. Kuma duk wanda yake so ya san wannan bayani, ya nemi maganganun da Muhammad bin Salman ya yi da ya zo Najeriya, ko kuma ya nemi magangani wanda ɗan jarida na Deutsche Welle wanda ake ce mushi Muhammad Yaya Azare, wanda yake birnin Alƙahira, ya yi akan abin da ya shahi a kashe su 'yan Shi'a. Kenan su karnukan Saudiya, Saudiya za ta sa su ta ba su kuɗi, su ko su zo su samu gwamnoni su angaza su, su sa su su yi abin da bai kamata ba. Ƙarshe in magoya baya suka ɗauki makamai, sai su wa'incan turawa da suka sa abin sai su ka makamai daga ƙasa sai su ba wasu, sai a riƙa ta'addanci a arewa ba don komai ba saboda arewa ta rushe. Wannan kiran da nake yi yana da kyau zuwa ga shi ɗan uwa Dastura Isa da sauran manyan arewa masu kishin arewa su ma wannan magana tawa fahimta mai kyau. Ya kamata wannan abu da Kano da ake yi su tseda shi, abin da ya shafi Abdul Jabbar. Najeriya kowa ya sani yana da dama da zai yi addinin shi ba tare da wani ya shiga ba. A Najeriya akwai masu cewa Allah uku ne, akwai masu cewa babu Allah, akwai masu cewa Annabi Muhammad ƙarya ne, akwai masu cewa Qur'ani ƙarya ne, babu. Kuma suna nan suna addinin su. Don haka Dastura da kai da manyan arewa irin ka masu kishin arewa wanda suke buƙatar arewa ta zamna, Najeriya ta ɗore a yanda take, to lalle ya kamata ku fito ku taka ma gwamnoni birki akan shiga sharabar shanu da suke ma malaman addinai. Kuma idan muka lura, Shi Abdul Jabbar da yake wannan kira, ku duba, baya cewa a bijire ma gwamnati, baya cewa gwamnati ɗagutai ne, kamar yadda wasu suke faɗi daga cikin 'yan izala. Amma shi baya irin wannan kiran na cewa a bijire ma gwamnati. Kuma nan da coronavirus ta fito, Abdul Jabbar yana daga cikin malamai na farko da suka fara rihe masallacansu saboda ma gwamnati biyayya. Kuma ba a taɓa jin Abdul Jabbar ya yi lafazi na a bijire ma gwamnati ba, a taɓa jin Abdul Jabbar ya yi lafazi na kar abu gwamnati. Kenan ana so a yi amfani ne da wannan dama a samu Abdul Jabbar a musu wani abu mara kyau, magoya bayan shi su ɗauki makamai, shikenan su turawan da suka kitsa abin sai a samu wasu gungu kuma a basu makamai, shikenan me zai biyo baya? Sai arewa ta rushe. Wannan kawai shine abin da nake so in tura wannan saƙon zuwa ga ɗan uwa da Tura Isa. Duk wanda ya san zai kai wannan saƙon nawa inda Dastura zai je shi, ina fata ya yi ƙoƙari ya taimaka, saboda abun da ya shafi arewacin Najeriya ya shafi Nijar kai tsaye. Ku duba Boko Haram da ta zo, da ta shafi Najeriya, ta shafi Nijar, ta shafi dukkan ƙasashe makwabta. Kenan musiba idan aka gane ta, aka san musiba ce, ya kamata tun kafin ta abu a yi magana akan ta. Wannan abu na Abdul Jabbar da Ganduje yake yi ba daidai ba ne, abu ne wanda zai iya ka rushewar arewacin Najeriya. Rushewar arewacin Najeriya zai sa a raba Najeriya, yayin da su Hausa suna ta kashe kansu. Ku duba ku gani yadda 'yan kudu suke walakantar da 'yan arewa, suke koro Fulani masu kiwo, wasu an aiki kakanninsu ma a kudu, kakannin kakanninsu ma, amma ba su yarda su 'yan kudu bane, ana koro su. Me yasa 'yan arewa ba sa mai da ba hankalin su wannan kotan? Me yasa 'yan arewa ba sa mai da ba hankali wajen ilmantar da mutane, sai su zo suna faɗa cikin addini abin da bai kamata ba, suna shiga abin da zai ka tashin hankali? To ya kamata wanda ya samu wannan saƙon nawa da zai kai zuwa ga Dastura Isa, lalle ya tura mushi wannan saƙon akan lalle su ɗauki mataki kan wannan abin da yake faruwa a Kano, kuma lalle su taka ma karnukan Saudi Arabia birki. Dan ana amfani da karnukan Saudi Arabia wajen kawo ma ƙasashen musulmi a cikas wajen tahiyar da addininsu. Da fatan wannan kiran na zai kai inda ya kamata insha Allah. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan kira zan yi shi ne zuwa ga gwamna na Kano, Ganduje. Ganduje, ban san ko ka san me yasa ƴan izala suke so su sa kai su yi amfani da kai wajen farma Abdul Jabbar, ban san ko ka san wannan ba. Kuma ina fata duk wanda ya ji wannan maganar yayi yanda gwamnan Kano zai saurare ta. Ƴan izala Saudiya ce take sa su suna amfani, Saudiya take amfani da su, su ko sai amfani da ku gwamnoni ko kuma da ku magabata wajen kai ma wani mutum hari dan magoya bayan shi su da hayaniya a rushe al'umma, a rushe yanki. Wannan shine abin da yake faruwa. Yana da kyau Gando da ka sani, in baka sani ba, cewa ƴan izala Saudiya take sa su suna wannan hawa mumbari su riƙa maganganu kan mutum cewa lalle sai an kai mai hari. Ita kwa Saudiya ba kowa yake sa ta ba, turawa. Menene ake so a yi shine rushe arewa, rushe al'ummar arewa. Ina tabbatar da ce muku wallahi in kuka taba Abdul Jabbar, wallahi tallahi yana da magoya baya, kuma magoya bayan ba za su yarda ba wallahi. Kuma duk da magoya bayan Abdul Jabbar suka iya da zaluncin da aka mushi, to ka tabbatar da cewa arewa ta rushe. Ka sani wannan magana gaskiya nake faɗi, arewa ta rushe. Duk da magoya bayan Abdul Jabbar suka ɗauki makami, wallahi arewa ta rushe. Saboda zalunci ne. Kamar yadda aka ma Mamun Yusuf zalunci, aka kashe shi ba tare da shari'a ba, ba tare da wani abu ba. Kuma shi Abdul Jabbar ai ban ma haɗin shi da wanga fashi da haɗi ma da Muhammad Yusuf, saboda Muhammad Yusuf yana magana akan Abu Jirema gwamnati da constitution. Abdul Jabbar ko wannan ba ɓangaren shi bane. Abdul Jabbar bai taba cewa Abu Jirema gwamnati ba, bai taba cewa Abu Jirema constitution ba, bai taba cewa ba in kuka yi wata dokar ku Abu Jirema, bai taba gaya muku ba. Abdul Jabbar bashi ban mulkin ku. Kenan kal attack a yi amfani da kai baka sani ba wajen rushe al'ummar arewa, kamar yadda aka yi amfani da sa Almadu Sharif sasu na Barna aka rushe al'ummar ƙasashe ma za a ce da shi. To Ganduje ina kira kalkai ra'ayi amfani da kai wajen rushe al'ummar arewa. Taba Abdul Jabbar ba zai kawo maslaha ba.
Ina so in tabbatar da wannan magana in gaya ma, taɓa Abdul Jabbar bai ka maslaha a arewa gaba ɗayanta. Kuma kai ka sani Abdul Jabbar yana da magoya baya, kuma ka san ba za su yarda da duk wani zalunci da za a mishi. Don haka 'yan izala suke so su yi amfani da ku wajen farmushi. Shi kuwa in aka farmushi magoya bayan shi yayin da suka fito, to an yi wasu dama an kirkira wasu mutane da makamansu, sai wa'incan mutanen su riƙa kai hari da sunan mutane na magoya bayan Abdul Jabbar. Menene zai biyo baya? Irin abin da aka yi a Borno. Don haka Ganduje, Abdul Jabbar bai faɗa da kai, bai faɗa da constitution, bai faɗa da gwamnati. Ka shafa ma Abdul Jabbar lafiya, kuma ka taka ma karnukan Saudiya birki akan abubuwan da suke faɗi bisan shi. Saboda Saudiya ta sa su ana so a cimma wani guri, a kai mishi hari, magoya baya su huto, a kirkira wasu mutane a ƙasa su riƙa kai hari da suna magoya bayan Abdul Jabbar. Menene a ƙarshe? Arewa ta rushe. Kenan wannan kira ne zuwa gare ka Ganduje, Abdul Jabbar ba abokin adawa ka ba ne, bai ce ba a bijire ma, bai ce ba a bijire ma dokar ƙasa. Kenan Abdul Jabbar ba abokin faɗan ka ba ne, ba abokin adawa ka ba ne. Dan haka ka rabu da shi yayi abin da yake gaban shi. Su wa'annan masu kira akan a kai mishi hari, ka ja musu kunne, su ne maƙiyan arewa. Ina yan izalan nan da kuka gani su ne maƙiya na arewa, da su a Saudiya take amfani wajen rushewar al'umma duk inda al'umma take. Don haka wannan kira da nake yi, in har Ganduje kai mai ƙaunar arewa ne, mai ƙaunar al'umma arewa ne, to ka ba Abdul Jabbar lafiya. Dan wallahi duk wani zalunci magoya baya ba za su yarda da shi ba. Wannan kira ne zuwa gare ka, in kunne ya ji jiki ya tsira. Kawai shi ne a ƙarshe in ka ga haka kana so a arewa ta rushe, jinin yan arewa ya koma kaman yanda yake kaman kwatami, to kuma kuna iya ku ɗauki wani abu na zalunci bisa Abdul Jabbar, kuma ka ga abin da magoya bayan shi za su yi, kuma ka ga abin da wa'inda aka tsara su shigo da sunan magoya bayan Abdul Jabbar ɗin abin da za su yi. Ka gani arewa tana fama da rikituttuka iri-iri, akwai rikici a arewa iri-iri. Ku ji da abin da yake faruwa a arewa ma. Malami ne wannan na addini, kuma bai ce ba kala bai ce ba mulkin ku bai ba, bai ka muku barazana cikin mulkin ku ba. Kenan ya kamata ku shafa mishi laya. A Najeriya akwai masu zagin Allah, akwai masu cewa Allah uku ne, akwai masu cewa ba su yarda da Qur'ani ba, ba su yarda da manzon Allah. Suna addinin su. Dan haka yana da kyau kai a matsayinka na gwamna ka riƙa aiki da hankali. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Da farko ina gaida ƴan uwa dukkan musulmi da fatan suna lafiya gaba ɗaya. Kira nake so in yi zuwa ga ɗan uwana Dastura Isa a matsayin shi na mai kishin arewacin Najeriya da kuma mai kishin al'umma arewacin Najeriya. Zuwa ga ƴan uwan shi masu kishi irin shi. Ya kamata wannan kiran nawa da zan yi, Dastura Isa, ka saurare shi da kai da ire-irenka masu kishin arewa, masu kishin al'umma arewa. Na farko ina so in bayyana muku wasu abubuwa ɓoyayyu wanda la'alla wasu mutane ba su gane su ba, wasu kuma sun gane su. Abin da yake faruwa a Kano a tsakanin gwamnatin Kano da Abdul Jabbar da sauran malamai, abubuwa ne wanda ƙasashen waje suke ɗar mai gindi ana yin shi. Turawa suna sa Saudiya, ita ko Saudiya tana sa karnukanta, su ko karnukan Saudiya suna sawa wawaye da jahilan gwamnoni suna aikatawa. Haka aka yi lokacin da aka so rushe arewa maso gabas. Yaya aka yi? Malaman izala suka fito suna hawa mambura kamar yadda suke na Abdul Jabbar cewa jinin Muhammad Yusuf ya halitta, kafiri ne, zandiki ne, kaza kaza. A lambarin aka sa gwamnati ta farmashi. Lokacin da gwamnati ta farmashi, me ya wakana kuma me ya bayyana a zahiri? Sai ya bayyana a zahiri cewa ashe wasu ƙasashe suke bayan abin, dama suna so a kai ma Muhammad Yusuf hari, su yi amfani da kai mishi hari, su ƙirƙira mutanen su ko wanda za su riƙa kashe mutane ba gaira babu dalili. Wanda kowa ya san abin da aka ma Muhammad Yusuf zaluncin shi aka yi. Kotu ce take da ikon ta ma mutum shari'a ta kashe shi in kisa ne, in ɗarmi ne, in wani abu ne. Amma aka zo aka sa gwamna, jahilin gwamna ya zo ya sa aka kashe shi. Dalilin wannan arewacin Najeriya gaba ɗaya da ƙasashe makwabta na musulmi duka suka samu matsala, wanda kowa sai da ya gano daga baya cewa ashe abin akwai abu hannun ƙasashe a ƙasan abu. To haka suke so a sa a yi a Kano. Wallahi tallahi 'Yan arewacin Najeriya, ina gaya muku dattawan Najeriya na arewa da dukkan mai kishin arewa da mai kishin musulunci, wallahi wannan abin da 'yan izala suke bisa Abdul Jabbar, wallahi tallahi Saudiya ta sa su. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Saudiya ce ta sa su. Kuma billahi allazi Saudiya ita ma Turawa ne suka sa ta, saboda abu ne ake yi da abu ne ake da ilimi. In ana so a tarwatsa guri, sai a yi nazarin wani mutum za a kai hari. To haka ne nake so in bayyana ma mutane wannan suru. Wallahi 'yan izala da suka tashi bisa Abdul Jabbar, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai hannun Saudiya a ciki. Ita Saudiya akwai hannun ƙasashen waje a ciki. So ake a kai ma Abdul Jabbar hari, a mushi wani abu mara kyau. Yayin da aka mushi wani abu mara kyau, yayin nan ne su kwa magoya baya idan suka kasa haƙuri suka tashi, shikenan wa'inda aka ƙirƙira dan a tadi fitina a tarwatsa arewa, su ko sai su fito da makamai su fara kai hare-hare da sunan magoyan bayan Abdul Jabbar, kamar yadda aka tsara wasu mutane suka riƙa kai hare-hare da sunan Muhammad Yusuf na Boko Haram, wanda kowa ya ga Muhammad Yusuf na Boko Haram ga aƙidar shi, kuma mutanen da suka fito daga baya ga aƙidar su ba daban-daban suke, wanda shi ma Muhammad Yusuf ‘'yan izalan nan suka riƙa hawa mambura suna wa'azin cewa a kai mai hari, a kai mai hari, aka sa gwamnati ta kai mai hari. Yau yaya aka yi? Ƙasashe nawa abun ya shafa? To haka aka yi amfani da su bisa Muhammad Yusuf, haka yau ake so a yi amfani da su bisa Abdul Jabbar. Kuma wallahi ina kiran ku manyan arewa, dattawan arewa, wallahi idan ba ku taka ma ba wannan abin da Saudiya take amfani da shi da miyagun malamai su riƙa sawa ana rushe ƙasashen musulmi, ku 'yan arewa manya, idan ba ku yi amfani da wannan maganar ba, wallahi ko ka taka ma wannan abin burki, wallahi zai kai lokacin da za 'yan arewa za ta rushe, 'yan kudu su raba Najeriya, kuma ɗan arewa ya rasa inda zai je. Wallahi tallahi Saudiya sai ta yi amfani da karnukanta a arewacin Najeriya ta kawo wannan hatsaniyar. Don haka abin da nake so in gaya ma dattawa na arewa da kai mai dastura, idan za ku tashi ku kare yankin ku, ku kare al'ummar musulmi bisa wannan abin da yake faruwa a Kano, gashi nan ku tashi. Wannan 'yan izala da kuka gani suna hayaƙaƙa, billahi lazi Saudiya ta sa su, kuma ba dan komi ba dan cimma wani guri na Turawa. Abdul Jabbar in nan bai huto bai ce abu jere ma gwamnati, bai huto bai ce kala abu gwamnati. Lokacin da corona ta zo, Abdul Jabbar yana daga cikin mutanen da suka fara rufe masallatan su saboda corona da gwamnati ya ce a rufe masallatai, yana daga ciki. To ta yaya ne za a zo a haɗa shi da gwamnati? Shi bai faɗa da gwamnati, tsakanin su ne malamai, kawo hujja in ka hujja, wannan kawai shi ne. Amma ake so a yi amfani da wannan dama dan a kama Abdul Jabbar hari, magoya bayan shi su nuna sun kira su ɗauki makamai, a ƙarshe arewa ne zai shafa da al'ummar Niger da al'ummar sauran ƙasashe wanda suka yi makwabtaka da arewa. Don haka manyan arewa, in kwa ɗauki mataki bisa wannan abun, wallahi ba abun wasa ba ne. Aikin Saudiya ne take sa 'yan izala karnukanta suna amfani da irin wannan hanya don a rushe yanki ko kuma a rushe ƙasa. Yanzu an sa su suna nan suna haushe bisa Abdul Jabbar. Menene akai mai hari? Akai mai hari, su sa gwamnoni su kai mai hari, ko kuma a sa Ganduje ya kai mai hari, ko kuma ya mushi wani abu mara kyau yanda zai harzuka magoya baya. Haka aka yi irin wannan abun na El-Zakzaky. Aka zo aka kama El-Zakzaky hari, sai daga baya ɗan gidan sarkin Saudiya ya zo Najeriya yana cewa su suka sa aka yi abu. Yanzu dan Allah 'yan arewa ba su ji kunya ba, 'yan Saudiya su zo cikin Najeriya su sa a kashe 'yan arewa fiye da mutum 1000. Manyan arewa ba su ji kunya ba. Me yasa manyan arewa ba sa wakiltar mutanen arewa? Ba ku ji kunya manyan arewa a ce ɗan gidan sarkin Saudiya ya sa an zo an kashe fiye da mutum 1000 a arewa, mutanen ku na arewa? A yi amfani da miyagun mutane wanda duniya ce kare a gabansu. Mutanen izalan nan wanda da su ne Saudiya take amfani wajen kashe al'ummar musulmi, kuma ku yi shiru. To wannan abun na Kano kal ku yi shiru akan shi. Idan kuka yi shiru, duk abin da ya faru to ku kuka jawo, saboda abin da Hausa suke cewa kukan kurciya dai jawabi ne amma ga mai hankali. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan kira ne zan yi shi zuwa ga 'yan 'Yan Tijjaniya na Najeriya akan gudunmuwa da suka bada wajen a yaƙi Abdul Jabbar da goyon baya da suke badawa. Akasarin 'yan Tijjaniya da suke goyon wannan bayan abu, na san kashi 8 cikin 10 jahilai ne. Me yasa na ce jahilai ne? Saboda ba su san ba tarihin Izala a Najeriya. Bari in gaya musu, Abubakar Gumi ya taɓa kiran cewa Kiristoci su dafa musu su yaƙi 'yan Tijjaniya. Kuma ina tabbatar muku da cewa duk wani ɗan Izala yana kan wannan aƙida, sai dai in ya ɓoye ta, na cewa a yaƙi 'yan Tijjaniya kafirai ne. Kai ɗan Tijjaniya, me ya gama ka da haɗuwa da ɗan Izala, mutumin da bai yarda da musuluncinka ba? Kuma wallahi tallahi 'yan Izala suna yaudara ku ne, ku 'yan Tijjaniya, wallahi suna yaudara ku ne. Wallahi Abdul Jabbar garkuwa ne a gare ku, ku 'yan Tijjaniya da sauran 'yan ɗariƙu, garkuwa ku ne. Duk radda babu Abdul Jabbar, wallahi 'yan Tijjaniya da sauran 'yan addinai za ku yaba mu aya zaƙin ta gaban 'yan Izala. Kun tabbatar da 'yan Izala ba za su ƙyale ku ba. Kuma gashi ne ma a taƙaice yanzu sun kunno ma wannan ɗan ƙungiyar taku Ibrahim Makari, suna so sai sun amshe masallacin Abuja, suna magana cewa sun yawa, dan me Makari zai zo yana jagorancin su. To wallahi kawar da Abdul Jabbar musiba ne a gare ku wadda ba ƴan karama ba. Wallahi 'yan Tijaniya, ku shiga taitayin ku da sauran 'yan ɗariƙu, ku shiga hankalin ku. Abdul Jabbar ba wanda za ku yaƙa ba ne. Abdul Jabbar wallahi garkuwa ku, kuma babu wani mutum da zai iya kare ku daga gaban 'yan Izala in ba Abdul Jabbar ba shi. Ga makarin nan naku, Professor Makari, nan yayi magana bisa Ahlul Bait, bisa Imam Ali, wani ɗan Izala ya kira shi, ya zo ya ce zai warware abin da ya faɗi. Makari bai ya iya kwamba, Makari bai iya gwagwarmaya, bai iya yaƙi, Makari bai iyawa, shi ɗaya ne ke gare ku, shi ko bai iyawa. Gashi nan ma masallacin da ke gare shi na Abuja, 'yan Izala suna so za su amshi. Kuma ku je ku tambaya in ba ku sani ba, 'yan Izala sun sa hali yanzu Bahar bai ma zuwa masallacin shi sallah. Kuma ba kowa ba suka sa, 'yan Izala ne. Kuma wallahi tallahi idan aka yi amfani da ku 'yan ɗariƙu a kan rushe Abdul Jabbar, wallahi kuma ƙaryar ku ta ƙare. Kuma ina tabbatar muku da cewa kun san wannan audio da aka hudda na maganganun Abdul Jabbar, maganganu ne ake yankewa, ake yankewa. In ya kama magana, kahin ya ce ba gaskiya bane, sai a yanke. Kamar mutum in yana fassara Qur'ani, in ya ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, azaba ta tabbata ga masu sallah, kahin ya ce masu walakantar da sallah, sai a yanke kawai, sai a ɗauki fawailul lil musallin. Haka nan aka ma maganganun Abdul Jabbar. Ko kuma irin in za ka fassara wannan aya ta cikin suratu Taha, in kace inni ana Allahu la ilaha illa ana, kahin a kai gaba sai a yanke inni ana Allahu la ilaha illa ana, a tura ma mutane a ce ka ce kai Allah ne, babu abun bauta sai kai. Irin wannan maganganun ne aka yi na Abdul Jabbar aka watsa su. Kenan mutane ya kamata su fahimci Abdul Jabbar. Abdul Jabbar yana so ya wanke ma'aiki ne. Kuma ni ina gaya muku, ba wai ina cikin wata ɗariƙa ba, wallahi ba na ɗariƙa, amma wallahi rashin Abdul Jabbar 'yan ɗariƙu rushewa ku ne, kuma kashin ku ne zai bushe wallahi gaban 'yan Izala, dan 'yan Izala ba su yarda da ku musulmi bane.